Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Mali, yayin da za ku ji cewa sojojin ƙasar Mali sun fara rakiyar tankokin man fetiri zuwa cikin ƙasar Malin saboda wato 'yan ta'addan da suke neman kawo tashar da zaune tsaye ko suke tashar da zaune tsaye a cikin ƙasar. Kamar yadda kowa ya sani, abubuwa da dama dai a cikin ƙarshen makon da ya gabata ya faru a ƙasar ta Mali, wanda 'yan ta'addan JNIM da kuma na FLA suke wato ƙoƙarin ƙwace iko na ƙasar ta Mali. Haka zalika, cikin rahoton za ku ji cewa waɗannan 'yan ta'adda da suka taso haikan kan ƙasar Malin sun ƙwace wani muhimmin yanki a ƙasar ta Mali. Haka zalika kuma za ku ji cewa dakarun wato haɗin gwiwa na AES, wato Nijar da Burkina Faso, wato sun gabatar da wani muhimmin atisaye wato a ƙasar ta Mali domin wato fatattakar waɗannan 'yan ta'adda. Masu saurare, ku biyo mu cikin wannan rahotannin labarai da za mu kawo muku su daki-daki, dalla-dalla, domin ku ji abubuwan da ke wakana. Amma bari mu fara da magana akan wato wannan rakiyar mai da wato dakarun sojojin suka yi na tankokin mai zuwa babban birnin Bamako na ƙasar Malin. Sojojin ƙasar Mali sun fara rakiyar tankokin mai zuwa cikin ƙasar ta Mali. Gwamnatin Mali ta ce sama da tankokin man fetur 830 ne sojojin ƙasar suka fara yi wa rakiya zuwa babban birnin ƙasar, duk da mayaƙa sun toshe hanyoyin shiga birnin na Bamako. Kamar yadda dama wato mayaƙan sun yi sanarwar za su toshe wato hanyar shiga babban birnin na Bamako. A wata sanarwa da aka fitar a kafofin sadarwa, Darakta Janar na harkokin kasuwancin ƙasar ya ce tankokin man fetirin sun yi ayari ne, sannan sai sojoji suke musu rakiya saboda abin da zai je ya dawo da kuma abin da 'yan ta'addan ke yunkurin aikatawa. A wata sanarwa ta daban, sojojin haya na Rasha sun sanar da cewa dakarunsu sun raka wasu tankokin mai zuwa babban birnin ƙasar na Bamako. Tun a ranar Asabar ne da mayaƙan JNI suka toshe hanyoyin shiga da fita daga birnin wato saboda fitar da mai, bayan wasu hare-hare da suka yi sanadiyar mutuwar ministan tsaron ƙasar. Wannan ƙungiyoyi na ta'addanci JNIM da kuma FLA su ne dai suka ɗauki alhakin aiwatar da wannan al'amari, a yayin da a yanzu suka ci alwashin toshe hanyoyin shiga da fita da man fetiri wato zuwa birnin ƙasar na Bamako. Sai dai dakarun ƙasar da kuma wato sojojin nan na Rasha sun ci alwashin ɗaukar matakin da ya dace domin kare wato sufurin man fetirin. Inda a yanzu, kamar yadda kuka ji, tankokin man fetiri kimanin 830 ne wato suka yi ayari suka nufi babban birnin ƙasar, inda sojojin ke yi wa waɗannan wato tankokin man fetiri rakiya. Wannan dai kusan ana kallon cewar 'yan ta'addan nan da suka taso haikan kan wannan gwamnati ta Mali suna yunƙuri ne domin ƙwace iko da ƙasar baki ɗaya. A yayin da kuma yunƙurin nasu bai yi nasara ba, sun so dai yin nasarar ƙwace ikon tun a wancan hari na farmaki da suka kawo a ranar Asabar ɗin nan ta wato ƙarshen mako, inda a harin nasu bai cimma nasarar abin da suka so cimmawa ba. Duk da dai cewa sun yi babbar ɓarna kuma sun aiwatar da abubuwa masu ƙarfi, wanda ciki har da mutuwar ministan tsaron ƙasar Sadio Camara da sauran gurare da suka ƙwace iko da su. Amma duk da haka, duk da irin wannan ƙarfi da suka zo da shi, domin dubbannansu suka zo, inda babu shakka sun so aiwatar da abin da suke so su aiwatar, amma ba su samu wato ikon aiwatarwa ba. A yanzu, kamar yadda muka sani, gwamnatin ƙasar dai ta shawo kan al'amarin, wasu yankuna dai wato komai ya koma daidai, duk da akwai ɗarɗar a cikin al'amura. Amma dai gwamnatin ƙasar na ƙarƙashin ikon Assimi Goita, shugaban ƙasar, kuma a yanzu duk wasu batutuwa da suke wakana, wato sojojin ƙasar da haɗin gwiwar na Rasha suna fatattakar 'yan ta'addan da suke wato riƙe da iko, musamman ma a Kidal da dai su. Haka zalika, cikin rahoton, 'yan bindiga sun ƙwace wani muhimmin yanki a ƙasar ta Mali. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya ce sojojin ƙasar Mali da ƙawayenta sojojin haya na ƙasar Rasha sun haƙura da wani muhimmin sansani Na soji a daidai lokacin da 'yan tawayen wato Abzinawa da masu da'awar jihadi ke ci gaba da kai farmakin haɗin gwiwa kan gwamnatin mulkin sojin ƙasar. Sansanin na Tessalit yana yankin arewa maso gabashin Mali mai nisa, kuma wato yana da ingantaccen fili na saukar jiragen sama. A makon da ya gabata ne dai aka fara kai munanan hare-hare kan wato mahukuntan ƙasar ta Mali, kuma ƙungiyar na neman wato kutsawa babban birnin ƙasar na Bamako. A ranar Juma'a ta jiya ne dai wato gwamnatin mulkin sojin Nijar ta ce dakarun haɗin gwiwa daga wato Nijar da Burkina Faso da kuma Mali wato sun kai wani mummunan hari ta sama a cikin yankunan ƙasar ta Mali. To masu saurare, ƙarshen rahoton kenan. Wani fatan alkhairi za ku yi wa ƙasar Mali da kuma wato addu'o'i bisa wannan 'yan ta'adda da suka taso haikan kan wannan ƙasa? Muna so mu ji addu'o'inku kan wannan ƙasa ta Mali. Allah ya ƙara tsare wannan iko na ƙasar Mali da ma ƙasashenmu na musulunci baki ɗaya. Dukkan masu tada zaune tsaye da suke neman hana kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasashenmu, Allah muna roƙonka, idan masu shiriwa ne, Allah ka shirye su, idan kuma ba masu shiriwa ba ne, Allah ka fi mu sanin yadda za ka yi da su. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu mai kawo muku rahotannin labarai kan abubuwan da ke faruwa a duniya baki ɗaya. Mai saurare, ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, domin yin hakan ne zai ringa ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora labaranmu. Mun gode.